Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 173, wanda ni marubucin littafin na ke kawo muku. A karatu na bayan mun tsaya inda A'i ta gama ƙone wannan gida. A halin yanzu A'in ta fito daga cikin wannan gari kuma ta bi Armad cikin daji, inda dai tuntuni tun ma kafin ta shiga cikin ginin shi Armad ɗin ya bi wannan kwamanda da yake kula da wannan babban ofishi mai matsayin tauraruwa biyu cikin daji. A halin yanzu Armad ɗin yana hango rigar wannan kwamanda, za ma ka iya cewa ya kusa cin masarata da take tsakaninsu ba ta haura kilomita guda ba. Ahmad bai rage komai ba a cikin ƙarfinsa, har fasaha kaban shi sai yake ƙarawa. To amma a kowane lokaci idan ya kusa cin masa sai ka ga yanayin abin ya canja, jikin wannan kwamandan ya yi haske ya kuma ɓace ya bayyana a can nesa ya ƙara bashi rata. Ko a yanzu abin da ya faru kenan, wannan kilomita guda ɗayan Ahmad yana iya yin ta a cikin daƙiƙa 3. A halin yanzu Ahmad kawai tsalle ya yi kafin ma ya duro ya bayyana a kusa da wannan kwamandan. To amma kuma kwamandan jikinsa ya ƙara yin haske ya ƙara ɓacewa ya bayyana can nesa, sai da ƙirma Ahmad yake gano shi. Ahmad kawai murmushi ne ya zo gefen bakinsa na mugunta. Ya san cewa tabbas akwai fasahohi siyartattu wanda ƙungiyar ta King's Legend suke amfani da su, kuma iyakacin girman ka ƙungiyar, iyakacin yadda za a buɗe maka taskar waɗannan fasahohi ka ɗiba ka koya. Amma kuma kowace fasaha irin wannan fasaha ce wacce take jan izza da yawa ba kaɗan ba. Dole dole za a kai lokacin da wannan kwamanda zai gaji ya kuma kasa kiran wannan fasaha. Shirin da Ahmad yake masa kenan, saboda aka yi ci gaba da binsa. Ai kuwa haka aka yi, ba a yi cikakken minti 40 ba gumi ya rufe kwamandan sama da ƙasa, yayin da Ahmad ya sake cin masa mita 10 a tsakaninsu. Kwamandan ya yi ƙoƙarin kiran wannan fasaha, jikinsa ya fara haske, to amma nan da nan hasken ya tsatsa ya ɓace. Bai ma san lokacin da ya zube a kan gwiwoyinsa ba, idanuwansa yana ganin hazo-hazo. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ce ya ƙarar da dukkanin ƙarfinsa wajen ƙoƙarin gujewa Ahmad. Ahmad ya ƙaraso daidai kansa, yana tsaye a kansa yana kallonsa sama da ƙasa. Zan ƙara tambayar kaso ɗaya kacal. Ya danganta da abin da ka faɗa, shi ne zai nuna ya rayuwarka za ta kasance nan da 'yan mintuna. Ina ɗan uwana Yarima Abalu? Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, a min afuwa. Ni ma ban san cewa ba da shi nake tare ba. Tabbas ban san cewa ya canja jikinsa da na mutum mutumi ba. Da na sani, da ba zan yi maka ƙarya ba. Ahmad kawai karkata kai yana kallonsa a kasake. Da ya sani, ko da ya sani wannan mutumin babu ta yadda za a iya buɗe baki ya faɗi wani abu. Wataƙila ɗin da a ce ya san Yarima Abalin baya nan, da akwai matuƙar yiwuwar shi ma tuni ya daɗe da sirarewa. Tunanin da yake Yarima yana tare da shi, shi sa ya samu ƙwarin gwiwar tsayawa. Tun da yake dai idan suka yi faɗa da Ahmad ɗin a ƙarshe, ko da a ce samun dama ya nakasta Ahmad ɗin ko ya kashe shi, sai ya buƙaci ya koma gida ya je yi bayani a fadar Wilberforce, dole sai ya fuskanci hukunci. Saboda haka dai zai zamanto cewa kawai Yarima Ikenga yawa aiki, ba kuma tare da Yarima Ikengan ya sa shi ba, saboda haka ba lallai ma a gode masa ba. Ta yaya da rashin hankalinsa zai iya irin wannan abu? A ƙarshe dai a daidai wannan lokaci kwamandan ya fuskanci tarko ne aka naɗa masa kuma ya riga ya faɗo ciki. To amma matsalar irin wannan tarkon, ko da ka gano shi ka kuma gano cutar ka aka yi tun daga farko, babu yadda za a yi ka iya zille masa. Ahmad ya ɗaga kafa ya taka ruwan ƙirjinsa, ya sa kilogiram 500 ya matsa ƙirjin nasa, lamarin da ya sa ƙasusuwan da suke ƙirjin suka fara ƙara. Idanuwan wannan mutumi suka yi jajawur, alamun zafi da ciwo ya bayyana a kan fuskarsa baki ɗaya. Yana so ya magana ma, amma ga dukkan alamu iska da take ƙirjin nasa ta riga ta fice baki ɗaya. Sai a lokacin ne Ahmad ya samu nutsuwa ya kuma ɗan durƙusu yana kallonsa. Idan baka san inda Yariman yake ba, to baka da amfani a wajena. Ba ni dalili guda ɗaya tak da zai sa in baka a raye.
Misali, za ka iya gaya min inda Kwamanda Sulaini yake da kuma dukkanin abubuwan da suka faru. Wataƙila idan na gamsu ka iya ceton rayuwarka. Ko kuma ma za ka iya gaya min wasu sirrika da suka shafi ɗaya ɗan uwan nawa Yarima Ikenga da kuma ƙulle-ƙulle da munafunci da ƙungiyar ku ta King's Legend suke yi a kaina. Da ma yadda aka yi aka je aka tura mutane suka je gari na har suka fita ban sani ba. Dukkan abin da ka faɗa zan sa shi a sikeli na ƙiyasta na gani shin darajar rayuwarka ko rashin darajarta ya kai ka kwaci kanka. Ahmad yana magana ko kaɗan kai ba za ka ce a filin daga yake ba, hankalinsa a kwance yake, yana yi yana kaɗa kafaɗa. Sai kuma daidai wannan lokaci ne yanayin abin da yake faruwa ya canza. Wannan mutumi wanda yake a ƙasa kamar ɓeran da mage ta riga ta damƙa ya riga ya gama miƙa wuya. Kwatsam firgigiti ya miƙa hannunsa ya kai suka daidai gefen kafaɗa Ahmad. Saboda tsananin saurin da hannun nasa ya motsa, Ahmad ko kaɗan bai ma ga motsin hannun ba. Abu guda ɗaya da ya ja hankalinsa shine jaje-jajen da hannun ya fara yi a daidai lokacin da ya ƙarasa kafaɗarsa. Wani abu da Ahmad ya fuskanta a daidai wannan lokaci shine gashi dai a ido hannun kafaɗarsa yake tunkara, to amma kuma yana ji a jikinsa ta hanyar yanayin izzarsa cewa hannun tsakiyar ƙirjinsa inda zuciyarsa take yake tunkara, saɓanin yadda idanuwansa da hankalinsa suke gaya masa kafaɗarsa ne. Tabbas wata babbar fasaha ce ake amfani da ita ana ƙoƙari a danne tunaninsa. Fasahohi ne wanda ba su yi wa rundunar King's Legend ƙaranci ba a wannan zamani. A halin yanzu Ahmad ya tsinci kansa a cikin halin dole yanke shawara, shin zai yadda da abin da idanuwansa ne da hankalinsa suke gaya masa ko kuma abin da yanayin izzarsa da jikinsa yake gaya masa. Da tunanin da motsin da Ahmad ya yi su ne a cikin daƙiƙa ɗaya. Kawai tsalle ba ya kuma ɗan karkace. Ko ma ina ake tunkara, maimakon a shigo shi ta gaba sai dai ta gefe. Daga zarar lokacin kuma da hannun ya fara taɓa shi, 'yan wannan daƙiƙun sun isa su ba Ahmad dama ya sake matsawa ba. Daidai tsinin hannun wannan kwamanda wanda yake ta balbali da jan haske, huda gefen hannun Ahmad ya kai tsaye hannun ya huda hannun, sannan kuma ya shige ya fara huda gefen kirjinsa kafin dai a samu wani ɗan ƙashi guda ɗaya tare hannun. Zafi ne ya shiga cikin jikin Ahmad, to amma kuma idan ka kwatanta da irin zafin da yake ji yau da gobe a yayin horar da kansa ta hanyar amfani da sistem ɗin, wannan zafin ba wani abu bane. Ƙashi nawa ya rugurguza a jikinsa da kansa. Kusan za ka iya cewa jikinsa ya saba da zafi, wannan abun kamar wani wasan yara ne. Saboda haka ko kaɗan bai sa hankalinsa ya gushe ba duk da an huda hannunsa amma fara shiga cikin ƙirjinsa. Cikin tsananin fushi ya kururuwa ya ɗaga ƙafa ya danne kilogiram guda 5,000 a daidai ƙarƙashin ƙafar tasa ya kuma danna ƙirjin wannan kwamanda. Fushi da ɓacin rai sun sa Ahmad ya ma manta cewa so yake ya ajiye wannan kwamandan a raye. Kafin ka ce mai wannan ƙafar tasa ta baje ƙirjin kwamandan a ƙasa, da zuciyar da take tsakiya da hunhun da yake wajen gabaki ɗaya ya tatsile, wani ya fito ta ƙasa, wani ya fito ta sama, ta baki ta ido. Babu wani abu da ya rage sai kawai rugurguzazzun ƙasusuwa wanda su ma Ahmad ƙafarsa ta manne su a ƙasa. Da tsananin mamaki da kuma firgici da tsoro wannan kwamandan ya mutu a cikin idanuwansa. Akwai ma alamu na rashin fahimta da za ka kalli tsakiyar idan nasa, wataƙila dai ya mutu yana mamaki akan yaya aka yi wancan hari na bazata da ya kai wa Ahmad bai raunata shi ba kuma ya kashe shi. Ahmad sai yanzu gumin da yake keto masa ta gadon baya da gaban goshinsa ya lafa. Duk da yake cewa zafin ciwon da ya ji ba abu ne da ya ɗaɗara shi da ƙasa, to amma kuma yanayin yadda abin ya faru cikin tsananin sauri, mutumin da yake roƙonsa yana yi masa kalar tausayi, yanayin yadda ya juye fatta ɗaya ya fara neman ya halaka shi, sannan kuma da tsananin ƙarfin fasahar da ya amfani da ita.
Abubuwa ne waɗanda dole ne su sa gumi ya keto wa ɗan adam. Yau da a ce Ahmad ba shi da wannan fasaha ta ƙarin ƙarfin jikinsa, kai ko da ma a ce yana da fasahar, to amma iyakacin fata da tsokarsa ya ƙara wa ƙarfi, da yanzu wani zancen ake yi, tuni ma ya daɗe a lahira. Yanayin ita kanta fasaha yadda ta taho ta fara yaudarar tunaninsa, ko da a ce ɗin yana da dukkanin wannan fasahohi na ƙarin ƙarfin jiki, a ce bai yanke shawara ya tsalle ya kuma karkata jikinsa gefe ba, misali a ce kawai baya ya kuma yadda da cewa harin ta gefen kafaɗarsa ya zo, da tuni maganar da ake yi yanzu yana lahira. Saboda idan ka kalli abubuwan da hannun wannan kwamanda ya fasa kafin ya mutu, ya samu dama ya fasa fatar da take gefen hannunsa, ya fasa ta cikin tsoka, ya raba ƙashin gida biyu ya shige ta cikinsa. Tukun sannan hannun ya sake sauka a kan fatar da take gefen ƙirjin Ahmad, ita ma ya fasa ta, ya kuma fasa tsoka. A ƙarshe dai ƙashin ƙirjin da ya rage shi shi kaɗai ne ya iya tare hannun. Idan ka lissafa za ka ga da a ce ta gaba hannun ya samu Ahmad, da yanzu maganar da ake yi ba wannan bace, domin dai tabbas ƙashi guda ɗaya da yake wajen ba zai iya tare hannun ba. Har yanzu fushin da yake cikin ran Ahmad bai sauka ba, saboda haka kawai balbalin bala'i ya fara yana zagin system ɗin. Duk wahalar da na sha, a ce wannan fasaha ta samu dama ta huda jikina har ma tana neman kashe ni. Haba, kamata ya a ce system wannan fasahar ba ta ma samu daman fasa fatata ba. Ta yaya zan ci gaba da fuskantar manyan abokan gaba idan dai har irin wannan fasaha kai tsaye za ta dinga huda ƙirjina tana nema ta kashe ni? Ahmad bai san cewa sai da ya ɗauki kimanin minti 10 cas yana masifa ba, system ɗin bai kula shi ba, shi kuma bai yi shiru ba. Tunda yake dai ya san system ɗin yana jinsa, to ka tabbas ba zai daina faɗa haushin da yake cikin ransa ba. Ai ko babu komai an ɓata masa. System ɗin shiru ya masa sai da ya gama, ya ma nemi waje ya zauna yana hutawa, yana jimamin abubuwan da suke faruwa, yana kallon ciwon da yake hannun nasa, ya ma ƙi warkar da shi, kamar yana so kallon da yake yi wa ciwon ya tuna masa abin da ya faru a wannan rana saboda ya ci gaba da kiyayewa a nan gaba. Ai da a ce bai matso kusa da wannan kwamandan ba sai da ya kashe shi ko kuma ya masa wani mummunan rauni daga nesa, duk da wannan abun ba zai faru ba. Yadda da kai ne ya sa ya matso kusa da shi har ya ba shi wannan damar. System ɗin jiraye a nitse sai da ya lafa tukun sannan sai muryar system ɗin ta fara shiga kunnensa. Yin bayani akan wannan harin da aka kawo maka a daidai mintunan da suka wuce. Harin yana ɗauke da ɓangarori guda uku. Na farko, nauyi. Nauyin da yake cikin wancan 'yan yatsu da suka kawo maka harin nauyi ne wanda yake tsakanin kilogiram 7,000 da kuma 8,000. Ɓangare na biyu shine ɓangaren izza. Akwai zallar izza a cikin wannan harin. Ta hanyar wata sihirtacciyar fasaha, wannan mutum da ka kashe ya fito da izzarsa, duk kuwa da cewa bai ƙaddamar da izzar da ta kai matakin ƙololuwar deba ba. To amma kuma bayan bincike da system ya akan gawarsa, ya gano cewa tabbas wannan mutumi yana kan matakin ƙololuwar deba, duk da yake bai daɗe da shiga wannan matakin ba, kuma baya iya ƙaddamar da fasahohin da suke kan matakin tsawon lokaci ba tare da ya gaji ba. Ɓangare na uku da wannan hari yake ɗauke da shi shine ɓangaren wannan jan haske. Duk da system ɗin ya yi amfani da dukkanin wasu bayanai da ya samu, bai kai ga gano haƙiƙanin menene wannan jan haske ba. To amma dai system ɗin yana ganin fasaha ce aka yi amfani da ita mummuna, fasaha wacce take amfani da baƙin sihiri aka samar da wannan baƙin haske. Idan ka haɗa waɗannan ɓangarori guda uku da aka kawo maka hari da su, tabbas ya kamata ka gode wa jikinka da har ma ya iya tare wannan hari. A bisa ƙiyasi, wannan fasaha za ta iya kashe hatta mutumin da ya kai ƙololuwar deba, ko da kuwa an kai masa harin ne yana sane ba wai cikin bazata ba.
Kai kuwa an kawo maka harin ne cikin kwanton ɓauna da bazata, amma kuma duk da haka ka samu dama ka tsira da ranka sai ɗan ƙaramin rauni da ka samu. Tabbas system yana ganin wannan abin alfahari ne. Bayan system ɗin ya gama bayani kawai shiru yayi. Maimakon ma ya ce ya kamata ya gode wa system ɗin, sai ya ce ya kamata ya gode wa jikinsa. Kai ka ce system ɗin bai damu ba da ya gode masa ko kai ya gode masa ko ya zage shi ko ma ya ci gaba da masa masifa, duk ɗaya ne a wajensa. Ahmad shiru har yanzu dai bai daina huci ba, to amma kuma za ka iya cewa maganganun da system ɗin ya faɗa sun ja hankalinsa. Musamman wajejen ƙarshe inda system ɗin yake gaya masa cewa akwai wata fasaha wadda hatta system ɗin ya kasa gane wani irin sinadari ne aka yi amfani da shi. Ahmad yana da yaƙinin da a ce sinadari ne na aljani ko kuma da a ce wata gama garin fasaha ce, da tabbas system ɗin kai tsaye zai gano ta. Tabbas akwai wani sirritaccen abu da aka yi amfani da shi a harin. Wannan ne kaɗai abin da zai sa system ɗin ya ce fasaha ce wadda bai gama gano ta ba. Daɗin daɗawa, wannan mutumi da Ahmad ya kai ƙasa tuni ya kai mataki na ƙololuwar deba. Ɓoye izzarsa yake yi domin dai ya yaudari abokan gaba. Sannan kuma shi kansa mutum ne mai wayo. Duk mutumin da zai yi kwanton ɓauna ya sa ka ga cewa kamar ka yi nasara a kansa, sai ya je gab da mutuwa sannan ya juyo ya kawo maka suka ta baya. Mutum ne mai yawan yaudara da munafunci. Mutum ne wanda zai yi wahala a kashe shi cikin sauƙi. Daga gani ka san ba yau wannan kwamandan ya fara yin irin wannan aiki ba. Ahmad yana zaune ne a daidai wannan lokaci ya ji motsi ya shigo cikin yanayin izzarsa. Lokacin da ya ɗaga kai, tuni motsin ma ya fara bayyana a matsayin ɗan ɗigo daga can nesa. Sannan a hankali motsin ya girma, Asifa A'i ta bayyana ta kuma ƙaraso inda yake. Kafin ma ta magana idanuwanta sun faɗa kan wannan kwamanda. Ta juyo ta kalli shugaban nata ta kuma risina masa. Bata ce komai ba ganin yanayin da shugaban nata yake ciki. Bayan ɗan lokaci Ahmad miƙewa ya kaɗe rigarsa ya kuma ɗebo maganinnika na warkarwa ya jefa a baki. Nan da nan cikin 'yan mintuna ciwon da yake hannunsa ya fara cikowa yana warkewa. Kafin ka ce me wannan, babu komai a jikinsa sai kawai ɓula a gefen hannun rigar tasa da kuma gefen ƙirjinsa. Haske ne ya bayyana ya rufe jikinsa baki ɗaya. A cikin hasken Ahmad ya janyo wata sabuwar rigar daga cikin jakar tsafinsa ya cire wannan ya kuma sa. Kafin da ya dawo sabo kar, kai ka ce yanzu yanzu ma ya fito daga garin Tiriba. Bayan ɗan lokaci ya kalla A'i yana neman bayani daga bakinta. A'in sai da ta ɗan yi jim kafin dai daga ƙarshe ta fito masa da sufofin su Kwamanda Sileni da kuma ɗaya kwamandan shi ma da ya rayu ta ajiye a gabansa. Ɗaya kwamandan da ta bar shi a cikin jakar tsafinta ya fi waɗannan jin jiki. Tana ta jimamin ma ta fitowa da Ahmad shi ne ko kuma ta bar shi a ciki. A ƙarshe dai bayan da Ahmad ya gama ganin waɗannan ɗin ta ɗauko masa shi. Daga cikin mutanen da suka turo Kwamanda Silena haɗe da Deba guda biyar, wannan mutum ukun su kaɗai ne suka rage da ɗan wani abu a jikinsu na rayuwa. Su ma kuma kowa a cikinsu ba shi da hannu guda ɗaya. Banda kuma munanan raunuka na ciki wanda ba ma iya ganin su. Maganukan da A'in ta ba su daga fitowarta daga garin zuwa yanzu, yanayin warkar da su ɗin da suka yi ko kaɗan bai rage komai ba a ido. Kawai dai bugawa zuciyarsu ya ɗan dawo yana bugawa da ƙarfi yadda ba za ka kalle su ba a kallo na farko ka ce gawarwaki ne. Ahmad shiru ya yi kawai yana kallon su. Bayan ɗan lokaci ya ba ta umarni ta mayar da su cikin jakar tsafinta kuma ta ci gaba da shayar da su waɗannan maganinnika. A cikin ransa duk da yake zuciyarsa bata canza ba, kawai zuciyar tasa ta farfasa take yi. Idanuwansa ma suna kan wannan kwamanda wanda ya daɗe da mutuwa. Tabbas da a ce sai bayan da ya ankara da wannan abu ne da ya faru, da ba zai kashe kwamandan fatta ɗaya ba. Zai ci gaba da gana masa azaba ne daidai da yadda suka yi wa mutanensa. To amma wani ya riga ya wuce, mu ci gaba da tafiya. Ina ji a jikina za mu iya cin musu kafin su fita daga kewayen wannan nahiya. Akwai matuƙar yiwuwar ba su daɗe da barin wannan garin ba. Ko da Ahmad ya faɗi haka sai kawai ya tashi sama kan iska.
Yayin da A'i ta gyaɗa kai ta kuma biyo bayansa. Majma suka fita daga cikin wannan dajin suka shiga gari na gaba. Abu na farko da suka fara yi shine fara tambaye-tambaye. Kai tsaye suka wuce ƙaramin ofishin rundunar King's Legend da yake wannan gari. Maɗu a karatu na gaba.